Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu yi magana ne ko kuma wannan darasi ne na mutane ko kuma in ce na ɗaliban aji biyu. Idan kana aji biyu, wannan darasin ka ne ko kuma in ce darasin ki ne. Abin da za mu yi bayani a wannan darasin ba wani abu mai yawa ba ne, ƙari ne akan abubuwan da muka sani na daily words. To, abin da muke son mu yi magana yau ɗin shine kalmar do. Wannan kalmar ne za mu yi bayani a kanta yau. Idan aka ce do, ana nufin yi. Ka rubuta shi a cikin littafinka ka ajiye. Sannan idan muka ƙara ing zai zama doing, ko kuma bari rubuta mana mai kyau. Haka do, haka kuma doing. Wannan yi, wannan yi, yi da kuma yi. Ma'ana wannan ana cikin yi, wannan kuma ana baka umarnin ka yi. To, idan kuwa muka rubuta a haka, muna nufin did, ma'ana an riga an yi. Bari mu ɗan ba da misali. Idan na ce maka do cook food, abun da nake nufi, na ce maka yi girka abinci, ma'ana ka yi girka abinci. Idan na ce cook sai na sa food ɗin nan, haka ma na ce girka abinci, sai dai idan na sa do cook food ina ɗan ƙara bayani kuma na ɗan nuna kaina a matsayin wanda ya ɗan iya Turanci sosai. Ma'ana wannan ya fi ka tsaya iya nan a matsayin nuna ƙwarewa a cikin Turanci. Don haka idan ka ce do cook food, ma'ana ka girka abinci. To, idan na ce do sweep, ka yi shara, ko kuma yi wannan shara shine yi shara. Idan na ce sweep ina nufin share, amma idan na ce do sweep ina nufin yi shara. Duka abu ɗaya suke nufi, sai dai na saman nan ya ɗan fi asali. To, na je. Bari mu ɗan ƙara gaba. Ina so in yi amfani da do a haɗa da sunan mutum, kamar irin a ce ko ina sa do misali, ko irin a ce na farko akwai I, sannan na biyu akwai he, sannan akwai she, sannan akwai we, sannan akwai they da sauransu. Idan zan yi amfani da waɗannan, ya zan yi? To, za ka sa do ɗin ne, sai ka zo ka sa ɗaya daga cikin waɗancan ababe. Kamar misali in ce do you, ina nufin shin, ko kuma wai shin ka yi? Ma'ana wannan ya zo a matsayin tambaya. To, me yasa ya zo a matsayin tambaya shine ya kamata a ce ka fara da you ɗin sannan do ɗin, sai ya zo ba a matsayin tambaya ba. Bari in warware matsalar nan tukuna. Da muka ce I am coming. Da muka yi bayanin wannan a matsayin I am coming, sai na zo na ce am I coming? Da na zo na yi wannan kuma sai ya zama mini a matsayin tambaya. Me yasa ya zo a matsayin tambaya? Don na canza zaman wannan, yanzu ya koma a baya, sannan wannan da ke gaba yanzu ya koma a gaba. Wannan da ke farko ya zo ya koma a gaba. To, canza sunan zai sa abun ya koma tambaya. To haka idan ka ce you do Misali aka ce you do haka, ina bayani akan ka yi. Ma'ana ina ce you do cook, sorry, cook, ma'ana yi girki. Idan kuma na ce do you sai na sa cook, ina nufin shin ka girka, do you cook? Shin kana girki ne? Mun fahimci wannan. Wannan yana bayani, wannan yana tambaya. To, mu ɗan ƙara komawa baya. Wannan yana magana akan abun da za a yi ne ko kuma abun da ake yi kullum. Ba za mu yi bayanin wancan sosai ba, sai mun zo aji uku za mu ƙara bayani akan waɗancan. To, idan muka zo muka ce do shine yi, sai muka zo muka ce doing, cikin yi, sannan muka zo muka ce did, an yi. Yanzu bari mu ɗauki wannan mu ɗan yi misali da shi, tunda mun ɗan ba da misalin wannan. To amma kafin mu fahimci wannan da kyau, mu ɗan yi magana akan wannan kaɗan. Idan na yi amfani da wannan sai in ce, ko kuma sai in ba da misali a matsayin, sai na yi tambaya na ce what, me kenan, are you, sai na ce doing. Ina nufin me kake yi? Bari mana shi a fili. What shine me, are you doing shine kalmar da muke magana a kanta. What are you doing? Me kake yi? What na mun yi bayanin sa daily word. Are you mun san menene a daily word. Wannan ne dai shine ba mu yi ba. What are you doing shine me kake yi, sai ka sa alamar tambaya. Doing ɗin nan mun sa doing ne ya nuna ana cikin yin wannan aiki ne. To, wannan a matsayin tambaya, bari mu yi shi a matsayin da ba tambaya ba. Idan na ce I am doing some work. I'm doing some work. Ina yin aiki ne. I am mun san menene, doing yi ko kuma cikin yin, some waɗansu kaman wani, work aiki. Ma'ana ina yin wani aiki ne. Doing ɗin nan yana maganan cikin yi. Ina cikin wani aiki ne. Abun da nake so ku ƙara lura har yanzu shine wannan ing da muka sa a nan, dole mun sa ing ne dole don dalilin akwai am a nan. Idan baka sa ing ba, to kar ka sa am. Idan baka sa am ba, kar ka sa ing. Misali za ka iya cewa I, sai ka tsallake wannan gaba ɗaya, sai ka zo kan nan. To in dai har ka tsallake shi sai ka fara rubuta doing naka, to kar ka ƙarasa, ka sa iya do, sai ka ce, sai ka je gurin some work. Me muka rubuta a nan shine ina yin wani aiki ne ko wasu ayyuka ne. Idan muka sa ing dole mu sa am. Idan muka sa am dole mu sa ing. Idan muka cire am ba za mu sa ing ba. Idan muka cire ing ba za mu sa am ba. To don haka in na rubuta mana su a nan shine I am doing Some, sai mu ce work. Nan kuwa sai in ce I do some work. To, amma wannan misalin ƙasan nan na ɗan bamu shi ne, ko kuma in ce na cire mana ing ne, amma ba haka ya kamata mu rubuta shi ba. Ma'ana yadda yake ɗin nan ba haka ya kamata mu rubuta shi ba. Idan ka bar shi a haka zai zama kamar abun da kake yi yau da gobe. Ma'ana ina yin, kamar misali ka aje kullum kana yin wani aiki, to za ka yi cewa, da kullum ƙarfe 5 ina yin wani aiki ne, ko kuma ina wani aiki ƙarfe 5. Za ka iya rubuta shi da wannan. Akwai bayanai sosai akan wannan. Za mu tsallake shi ne, za mu je akan misalin da za mu gane a halin yanzu. To don haka baran ce I do some work ba, dalili da akwai bayanai da yawa kan shi, amma za mu zo muyi bayanin shi a darussa na gaba. Yanda ya kamata ka ce in kana so ka ce na yi, za ka amfani ne da wanda nake mana misalin nan shine did. Ma'ana za ka ce I did some work. Na ɗan yi wani aiki ne. Did ɗin nan yana nuna do ne amma da ya wuce. Did ɗin nan yana nufin abun da ya wuce. Ma'ana idan mutum ya ce maka "What are you doing?" Menene kake yi? Sai ka ce mishi I did some work. Na ɗan yi wani aiki ne. Ka nuna mishi ka riga ka yi wani aiki ne, ma'ana a halin yanzu da kake magana ba ka wannan aiki. Idan ko kana so ka nuna mishi kana cikin wannan aiki, dole ka sa mishi I am doing some work, ko kuma ka sa work kawai. Da fatan mun fahimta. I am doing some work, ina yin wani aiki ne. Sannan I did some work, shi kuma na yi wani aiki ne. Wannan doing, wannan did. To Allah sa dai baya harɗewa. Domin kalma tana da akwai wasu wurare da kake za ka yi amfani da shi sai ka ga ya zo in ka wasa da ƙyar za ka cire ma'anar shi. To don haka da fatan muna fahimtar wannan. To bari mu ɗan ƙara gaba. To idan na ce "What are you doing?" na ce ɗazu, yanzu sai in ce "What did you do?" Menene kai? Okay, sorry. Za mu sa mana question mark nan haka. What did you do? Shin menene kan kai? To za ka yi amsawa da cewa I did some work. Na yi wasu ayyuka ne. Ko kuma I read book. I read books. Na rubuta, na karanta littattafai, ko kuma in ce na karanta takardu, littattafai dai shine books. Da fatan mun fahimta. To wannan shine kaɗan daga yadda za ka amfani da did. Sannan za ka amfani da wannan did ɗin nan da not, kamar ko kuma do ɗin nan da not, sai ka ce ga do haka, sai shine a matsayin yi. Idan na sa do Sai na sa not, ma'ana ba zan yi ba ko kuma kada ka. Misali, idan ka ce "I do not eat" ko kuma ban ci ba. I do not eat, ban ci ba ko kuma ba na cin. I do not eat yana nufin ba na cin. Idan ka ce "I do not eat beans", ba na cin wake. I do not eat rice, ba na cin shinkafa da sauransu. To, za ka ce "I do not know", ban sani ba. I do not know, ban sani ba. Za ka ce he do not, sai ka ce knows. He did not knows, bai sani ba. Ko kuma bai sanin ban kawai yayi. To, waɗannan su ne ɗan daga cikin misalan do not. Sannan shi wannan do not ɗin nan, do da kuma not, za ka yi taƙaita su. Misali, nan a ware suke, ya kamata ace na ware su. Do da kuma not, za ka iya taƙaita su zama don't, sai ka ɗan abu a sama sai ya zama don't. Wannan yana matsayin do not, ba sai an rubuta shi duka ba. To, za ka cewa "I do not" ko kuma ka ce "I don't". Kowa zai gane cewa kana nufin do not ne. To, za ka ce I do, I don't, I do not, misali, go to school, ma'ana ba.